Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkan ku da haka, barkan ku da sake kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi Busawa, mai karanto muku labaran duniya a koda yaushe a wannan tasha tamu, wato ta Sport TV 1. Kamar yadda muka saba kawo muku sababbin labaran duniyar ƙwallon ƙafa da ɗumin ɗumin su, yau ma mun kawo muku sababbin rahotanni. Amma kafin mu kawo muku cikakken rahotannin, ga kaɗan daga cikin muhimman kanun labaran. Kante zai jinyar mako 4. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar yi wa Jules Kounde rajista da La Liga. Newcastle ta kammala ɗauka Alexander Isak daga Real Sociedad. Ita kuma Europa League, yau ko an yi wato draw ɗinsu, inda Man United za ta kara da Real Sociedad, Arsenal kuwa wato za ta fuskanci PSV. Za ku dai ji cikakken wato yadda aka yi grouping ɗin, amma kafin nan, kafin mu karanto muku cikakken rahotannin, muna so idan yau ne farkon zuwan wannan tasha tamu, ka dakata ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewar labaran duniyar ƙwallon ƙafa a kodayaushe da zarar mun ɗaura. Ga dai cikakken rahotannin. Kante zai jinyar mako 4. Wato kocin ɗin Chelsea Thomas Tuchel ya ce babban ɗan wasan wato sa N'Golo Kante zai yi jinyar aƙalla mako 4 sakamakon ciwon da ya ji a cinyarsa. Ɗan wasan mai shekaru 31 ya samu rauni ne a wasan da Chelsea ta tashi 2-2 da Tottenham, abin da ya sa bai buga wasan da ta yi rashin nasara ba kenan a makon jiya a hannun Leeds United. Yana yi wa ƙungiyarmu ƙoƙari da babu wani ɗan wasa a duniya da yake yi wa ƙungiyarsa, in ji Tuchel. Ɗan wasan ɗan ya ji ciwo abu ne mai raɗaɗi, amma dole ka nemi mafita saboda yana da tasiri. Da wuya ka iya maye gurbinsa, shi ɗan wasa ne na daban, wato muna fatan kafa tawagarmu a kansa lokutan da muke buga wasannin share fage, duk da ɗan sauƙin da ya fara samu wato game da ciwon gwiwarsa. Ɗan wasan Croatia Mateo Kovacic, wanda har yanzu bai buga wa Chelsea wasa ba, ba zai buga mata wasan ranar Asabar ba da za ta buga da Leicester City. Ana sa ran kocin Chelsea ya zauna a bayan fage a ranar wasan biyo bayan wato rikicin da suka yi da kocin ɗin Tottenham Antonio Conte. Ɗan wasan da ta siya a wannan kakar, wato Kalidou Koulibaly, shi ma ba zai buga wasan ba sakamakon jan katin da aka bashi a wasan da suka buga da Leeds United. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa tare da ni Sadiq Abdullahi a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta samu nasarar yi wa ɗan wasanta da ta ɗauko wato daga Sevilla Jules Kounde rijista da La Liga. Kamar yadda kuka ɗauka, yau tsawon mako guda kenan Barcelona na fafutuka wajen yi wa Jules Kounde rijista saboda yawan albashin da take da 'yan wasanta. To amma daga ƙarshe yau dai lokaci ya yi da ta yi wa ɗan wasan nata Jules Kounde wato rijista da ƙungiyar La Liga. Hakan zai ba shi damar buga ƙwallon da za su kara tare da Real Valladolid a ranar wato Asabar mai zuwa. Kada dai a sha'afa, ana ci gaba da sauraron labaran ƙwallon ƙafa a wannan tasha tamu ta Sport TV. Duk dai a cikin labaran namu za ku ji cewa Newcastle ta kammala ɗauka Alexander Isak daga Real Sociedad. Newcastle ta kammala ɗaukan ɗan wasan gaban Sweden Alexander Isak daga Real Sociedad. Ɗan wasa wato mai shekaru 22 ya zama ɗan wasa na huɗu da Newcastle ta ɗauka a wannan kakar bayan Matt wato Targett da kuma Pick Popo da kuma Steven Boma. Isak ya ci ƙwallaye 44 a cikin wasa 132 da ya buga wa Real Sociedad, kuma ya ci ƙwallo 9 a cikin wasan wasa 37 da ya buga wa ƙasarsa. Na yi farin ciki da komai ya kammala, babban mataki ne na ɗauka na rayuwata kuma ina fatan ciki da hakan, in ji Isak.
Babbar ƙungiya ce da kowa zai so buga mata wasa saboda tana da tarihi ga magoya baya masu ƙara ƙarfin gwiwa. Ko da yaushe za ka so buga ƙwallo a ƙungiyar da wato ka san tsari da salon yadda take taka leda. A ganina ƙungiya na buga ƙwallo mai kyakkyawar, kuma ina son zama cikin waɗanda suke wannan rawar gani. Tsohon ɗan wasan Borussia Dortmund ɗin zai je St James Park a matsayin ɗan wasan gaba saboda matsalar da ƙungiyar ke fuskanta na wato tafiya da ciwo da kuma wato gabanta Callum Wilson ke samu akai-akai, wanda ya zama haka yake jinya. Kocin wato ƙungiyar Eddie Howe ya ce, "Na yi matuƙar farin ciki kan wato zaɓar ƙungiyarmu da Alexander ya yi. Babban ɗan ƙwallo ne da zai ba da wato tasa gudunmuwa ga ƙungiyar." Duk dai a cikin labarinmu na yau za ku ji cewa an yi waton drop na Europa, inda Manchester United za ta ƙara da Real Sociedad, Arsenal kuwa za ta fuskanci PSV. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Turai mai suna UEFA ta gabatar da taron raba rukuni a ƙungiyoyin da za su buga gasar Europa ta shekara ta 2023. Cikin wani ƙayataccen biki da ya gudana a Istanbul na Turkiyya, an raba ƙungiyoyi zuwa rukuni takwas waɗanda suke ɗauke da ƙungiyoyi 32 baki ɗaya. Manchester United da ke rukunin E za ta fafata da Real Sociedad ta Sifaniya da kuma SC Sheriff daga Moldova, sai kuma Omonia daga Cyprus. Manchester United da ta lashe gasar a shekara ta 2017 ta buga wasa da Real Sociedad a matakin rukuni a Champions League a shekara ta 2013. AS Roma da ta lashe kofin wato Confederation a karon farko a bara tana jan ragamar rukunin C, za ta buga wasa da Ludogorets da kuma Real Betis, sai kuma wato HJK Helsinki daga ƙasar Finland. Arsenal da ke rukunin A za ta fafata da PSV da kuma Bodø Glimt, za su kuma fuskanci Zurich, rukunin da ake gani shine za a fi wato fafatawa mai zafi a cikinsa. Ga cikakken yadda rukunin yake a taƙaice. Rukunin A: Arsenal, PSV, wato Bodø Glimt, Zurich. Rukunin B: Dynamo Kiev, Rennes, sannan Fenerbahce da kuma AEK Larnaca. Rukunin C: Roma, Ludogorets, Real Betis da kuma HJK Helsinki. Rukunin D: Braga, Malmo, Union Berlin, sai kuma Saint Gilloise. Rukunin E suna da Manchester United, Real Sociedad da kuma Sheriff, sai Omonia. Sai kuma rukunin F, Lazio, inda za su kara da Feyenoord da Midtjylland da kuma Stroke. Rukunin G: Olympiacos, Qarabag, Freiburg da kuma Nantes. Sai kuma rukunin H, wato Krasnodar, Monaco, Ferencvaros, sannan Trabzonspor. Masu kallon a daidai wannan lokaci, duka duka nan ma kawo ƙarshen wannan bidiyon namu, amma kada dai a manta a danna alamar subscribe, sannan a danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa tare da labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Mun gode, a danna alamar subscribe sannan a yi share ɗin wannan bidiyo zuwa ga 'yan uwa domin su masu gani.